'Yan ta'adda sun sa an rufe makarantu 20 a Sokoto. Shin da gaske Sheikh Makari ya halatta auren mutu'a?
IS Piano Production.
Shin wai da gaske ne fitaccen malamin addini a Najeriya kuma ɗaya daga cikin manyan limamai a babban masallacin Juma'a na Abuja, wato Central Mosque, ma'ana dai Sheikh Ibrahim Makari, ya halatta auren nan na mutu'a wanda aka daɗe ana cece-kuce a kansa, ko kuma dai malamin bai halatta auren mutu'a ba, kawai dai gurguwar fahimta aka yi wa maganarsa? Wannan dai a halin yanzu shi ne wani al'amari da ya kunno kai, kuma tabbas ba ƙaramin al'amari ba ne. A halin yanzu dai duniyar Musulunci ta ɗau zafi, musamman a Najeriya, a daidai lokacin da fitaccen malamin ɗariƙa Sheikh Ibrahim Makari ya furta wata magana wadda ake ganin kamar malamin ya halatta auren mutu'a ne. Auren da yawancin musulmai suke ƙyama kuma suka tabbatar da cewa haramun ne a Musulunci. To amma abin la'akari a nan shine Sheikh Ibrahim Makari aƙidarsa ta ɗariƙa tana cikin aƙidu da suke ƙyamar wannan aure na mutu'a. To shin ya aka yi Sheikh Makari shi da ke ƙyamar auren amma zai halatta shi?
Yanzu kuma an dawo batun mazajen da ke tafiya ƙasashe da kuma daman da aka ba su na yin auren mutu'a. Don ni ko me za a ce, wannan dai auren mutu'a ne.
Shi dai auren mutu'a, kamar yadda aka sani, aure ne wanda ake yin sa tsakanin namiji da mace kuma ana ƙayyade masa lokaci. Ma'ana namijin da macen za su yi auren ne akan wannan yarjejeniyar cewa za mu yi aure ne na kwana ɗaya ko kwana 2 ko kwana 3 ko sati ɗaya ko shekara ɗaya da makamancin haka. Adadin lokacin da aka ɗiba akan auren, da zarar lokacin ya cika, to fa kenan wannan aure ya ƙare, ba sai mijin ya buɗe baki ya ce ya saki matar ba. Sannan kuma kamar yadda ya tabbata a wasu littattafan addini, auren mutu'a da auren dindindin kamar su ɗaya sak, abu ɗaya ne tallin tal ya raba su. Kamar yadda aka sani, auren dindindin ana biyan sadaki, to shi ma auren mutu'a ana biyan sadaki. Abu na biyu, auren dindindin ana yin sa ne da shaidu. Haka shi ma auren mutu'a ana yin sa da shaidu. Abu na uku, ana yin siga a auren dindindin, wato waliyin amarya ya ce ya ba wa ango ko kuma wakilin ango auren wance, shi kuma wakilin ango ko kuma angon da kansa ya ce ya karɓa. To shi ma auren mutu'a ana yin hakan. Bambancin nasu guda ɗaya tallin tal kawai shine shi auren mutu'a ana ƙayyade masa lokaci, a ce an yi auren ne na kwana ɗaya ko kwana 2 ko sati ɗaya ko shekara da dai sauransu. Yayin da shi kuma auren dindindin ba a ƙayyade shi, aure ne wanda an ɗaura shi mutu ka raba takalmin kaza, sai dai kawai in wata matsala ce ta auku a cikin auren wadda za ta iya kaiwa ga mutuwar auren.
Mut'a, idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau. Sai agreement, aure za mu yi na daren yau kaɗai, misali, ya ba ta sadaki, shi kenan ya aure ta. Wannan wajen malaman Shi'a ya halatta, da wasu ma ɗaiɗaiku, duk da ya zo ya zama ijma'i. Ya zama ijma'i a cikin malaman sunna cewa babu, amma gaskiya gaskiya akwai malaman sunnan da suka tafi a kan shi sosai da gaske a baya. To amma shi azzawajul mu'akkad da dukkan anasir, amma shi a ran shi, a ransa bai ba a sa shi cikin sharaɗi ba lokacin. A niyyansa auren na kwana 2 ne ko na sati 2 ne misali, a niyyansa, amma ba a sa a cikin siga ba cewa za a auren kwana kaza. Shine kawai bambanci. Na? Za na ɗa? Kaman ɗa kenan? A'a, to shi kenan ɗansu ne mana. Rabo ya shiga ɗansa ne, ɗan halal ne. Larabawan Khalij, kasan mutane, abin da ake ko da yake irin wannan fatawan ba a so a yi shi, an so a bar shi ya zama fatawar lalura. Sai mutum in ya zo kai da shi ya maka tambaya sai kai masa, dan kar abu ya zama fitina kuma. Amma wallahi Larabawa da su ma suke da fitinan auren mata ɗaiɗai ɗin nan, yawancinsu suna tafiya wasu ƙasashe sai su yi irin wannan auren, sai su je Sudan ko Misira ko Morocco, Larabawan Khalij. Duk in ka ji zai je hutu ba da iyalinsa ba, to zai je ne sai ya aure ya ɗan yi wata 5 6 da matar, sai ya bar ta ya koma ƙasansu. To amma dai koyaya dai, koyaya.
Akwai alaman tsoron Allah cikin wannan, ko ba haka ba? Dan Allah ya ji tsoro kar ya faɗawa abin da Allah ya hana, ya nemi wani abu wanda a ganinsa mafita ne a shari'ance. Kuma mugun kishin matan ya haifar da ake wannan. Da a ce ba a sa kuyud da zawabit da sauransu ba, kila da ba a sami wannan matsalolin ba. Na? Eh, zai sake ta ne, ita a wajen ta saki ne, shi kuma a wajen shi dama mu'akkat ne.
To a nan dai Sheikh Makari yana magana akan wani aure ne wanda ba auren dindindin ba, ba kuma auren mutu'a ba. Ma'ana shi wannan aure ne wanda namijin ya ƙayyade a zuciyarsa cewa shekara 1 zai yi da auren, ko shekara 2 ko shekara 3 zai saki matar. A lokacin da za a ɗaura auren, an yi aure ne irin yadda shari'ar Musulunci ta tanadar. Babu batun cewa wai lokaci kaza auren zai mutu. Kawai aure aka yi yadda aka saba, da sadaki, da shaidu, da siga, da kuma wakilai ko kuma waliyai. An ɗaura auren ne a matsayin aure na dindindin, ba auren ɗan lokaci ba. To amma shi mijin a ransa ya san cewa lokaci kaza zai rabu da wannan matar. Ya sani a ransa cewa shekara 1 zai yi ko shekara 2 zai yi da matar, zai sake ta. Idan kuma wannan lokacin ya yi, sai mijin ya saki matar. Wannan ba kaman auren mutu'a ba ne, wanda shi idan an ƙayyade masa lokaci, da zarar lokacin ya cika, ba sai ka ce ka saki matar ba, kawai ta saku. Shi wannan aure wanda Sheikh Makari yake magana a kansa, aure ne wanda bai kamata ba, amma dai ba haramun ba ne. Domin ko yanzu idan mutum ya zo ya auri mace, aka yi komai da komai kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar, amma shi kaɗai angon a ransa ya sani cewa zuwa shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3 zai saki matar tashi. To idan lokacin ya yi sai kuma ya sake ta. To da farko aure aka yi na sunna 100%, sannan kuma aka zo aka yi saki kamar yadda shi ma sakin aka saba. Don haka shi angon da ya aure wanda a ransa ya san cewa lokaci kaza zai saki matar tashi, hakan ba daidai ba ne, amma kuma hakan ba haramun ba ne.
A jiya ko shekaran jiya ake cewa Maulana ya yi wani karatu a National Mosque, ko ɗazun nan muna magana a kai. Ni ban da ke bana nan, ba da ni aka yi karatun ba. Tun ina Lagos wani bawan Allah yake ce min, jiya fa malam ya halatta auren mutu'a. Sai na ce, malam ya ce auren mutu'a ya halatta? Ya ce ƙwarai da gaske. Ce kai, baka ji wannan karatun daidai ba. Sai ya ce, maulana, ba in kunna maka zaka saurara, yanzu nan zaka ji ya ce auren mutu'a ya halatta. Na kunna na saurara. Da na saurara daga farko har ƙarshe, sai na ji maulana yana magana akan azzawajul mu'aqqat. Azzawajul mu'aqqat. Sai na ce masa ba akan auren mutu'a yake magana ba. Wani aure ne da ya yi kama da na mutu'a ɗin, amma ba na mutu'a ba ne. Shi auren mutu'a aure ne ake ɗaura shi a sigarsa. Za ka ce wa matar, na aure ki zuwa lokaci kaza za mu rabu. Wannan shi ake ce wa nikahul mut'ati. Sai ce, to shi wannan ya yake? Nace shi kuma wannan yadda ake, mutum ne ya auri mace, amma shi a ransa a cikin zuciyarsa ya yarda da cewa lokaci kaza za su rabu. Sai nace to irin wannan auren ba wai aure ne wanda a iya Abuja ake yin sa ko a birane ba. Duk wanda ka sani a unguwarku, a ƙauyenku yana aure saki, irin wannan auren yake yi. Dama lokaci mai aure saki yana auren matar, zaka a ransa ya sa za ta ɗanyi wani lokaci ne ko ya rabu da ita. Wani ma a cikin zuciyarsa ya tsara cewar shekara 1 za su yi ko shekara 2, shikenan. Sai na ce masa, to wanda ya irin wannan auren, an san mai aure saki ne, kuma an san in ya aura, akwai wanda an san in ya aura ma ka'ida ne shekara 1 zai sake ta. Wannan duk a cikin community ɗin mu akwai. Sai na ce in ya auri matar suka tare da ita a gida, za ka ce wannan auren da suka yi, zaman da suke zaman haramci ne? Sai ya ce a'a, ai shi ne ya san abin da yake cikin zuciya. To wannan shine misalin aswadul mu'aqqat. Aure ne da shi ne auren a zuciyarsa yasa. To shi kuma wannan da ijma'in malamai babu wanda ya ce auren haramun ne, sai dai kuma waɗansu dawabit da wasu dokoki za su sa a yi magana a cikin misali. Sai na ce to shi kuma wanda maulana yake magana, mutumin da yake dab da afkawa cikin aikin zina, shin da ya afka cikin zinar da ya wannan auren, wanne ne ya fi?
Shi da kansa mai magana ya ce mu ai wannan sunansa aure, ba wanda ya sai kama shi da laifi. Wacce ko zina ce, in an kama shi ya aikata saban Allah. Ce to akan wannan ake magana. Duk irin waɗannan abubuwan fa mutane suna ihun ne, suna hayaniyar fa. Wani wanda zai ma magana akai, in ka kama hannunsa, shi ma ya san wanda yake yin haka. To shi abu in ka ce haramun ne, dole sai ka kawo nassi. Shin auren ya haramta? Bai haramta ba. Saboda me? Saboda ba nassin da ya haramta shi, yace wanda yayi wannan yayi haramtaccen aure, zaman dadaro yake, ba a karɓa ba, kamar nikahul mut'ati. Amma sai da ya faɗa ya ce nikahul mut'ati da ijma'in malaman sunna na baya lalle lalle haramun ne, duk da cewa a farko akwai malaman da ɗaiɗaiku suka halatta wannan, kuma babu wanda yake inkarin haka, sai dai wanda ba karatu ya ba. Mutane za ka kasa ganewa lamarinsu. Mutum sai ya ce maka, to yanzu wannan idan ka ce haka, za ka yadda a yi da shi da ya faɗa haka, zai yadda a yi da yarsa, zai yadda a yi da ƙanwarsa? Yanzu misali, duk ɗanmu mun yadda ana karantawa asira, shekara nawa manzon Allah ya auri na Aisha? Ba shekara 6 ba? Yanzu akwai malamin da zai je karantar da wannan hadisi, ka je ka nemi auren yarsa ya shekara 6 ya baka? Zai aure da yarsa ya shekara 6? To shin dan idan aka ce abu ya halatta ko ya faru, misali auren yan shekara 6 bai halatta ba? Ya halatta. To cewar ya halatta, idan malami ya karantar da cewa abu kaza ya halatta, yana nufin sai ya ba da yarsa da kanwarsa an yi da ita? Kaga wannan jahilci ne da hauka. To amma me yasa? Saboda wanda ya faɗi maganar ba ma son sa. Idan ya faɗi magana, dama jira muke dukkanta mu juya ta. In ya ce Allah ɗaya ne, sai ya ce ai ɗayan da yake nufi ɗaya mai zero kaza da kaza. Ku fahimce ni. Da haka ina ba mu misali ne akan al'ummar da take rayuwa a cikin irin wannan tsarin. Ba ka tsammanin komai a wajenta in ba dajja da hayaniya ba. Allah ya gyara mana. Amun afuwa, na yi dogon ta'aliki akan wannan hadisi. Wa an Abi Yahya Usayd ibn Hudayr radiyallahu anhu anna rajulan min al-ansari qala ya Rasulullah. Wani mutum daga cikin Larabawan Madina ya ce, ya ma'aikin Allah, ala tastamiluni ya Rasulullah, ba za ka sa ni nima na zama gwamna a wani gari ba, kamar sta'amalta fulanan, kamar yadda wane ma ka zaɓe shi ya zama gwamna, wane ma ya zama gwamna, shin ba za ka yi ba? Wasu malaman suna cewa wannan tambayar da ya yi yana nuna a shari'a ba laifi ba ne idan mutum yana ganin ya cancanta ya fito ya ce a zaɓe shi. Idan mutum yana ganin ya cancanta, ba laifi ya fito ya ce a zaɓe shi. A innakum satalqauna ba'di, sai manzo Allah ya ce masa, lalle a baya na za ku ga afara san kai, za ku ga san kai, fasbiru, to ku yi haƙuri, hatta talqauni ala alhawd, har sai kun sadu da ni a tafki na. Za ku ga abubuwa na zalunci da san kai, to amma ku bari sai mun haɗu a tafki. In an haɗu a tafki, manzo Allah yana yawan magana tafkin nan. Shi fa tafki a nan ne za a bambance masu addinin ƙarya da masu addinin gaskiya. Da haka da munafukai da waɗanda suke bin annabi ba da gaskiya ba, da wanda suka cutar da iyalansa, da wanda suka cutar da al'ummarsa, idan aka je tafki duka manzon Allah zai kore su, ba sa cikin jerin mutanen da zai tafi gidan aljanna da su. Da haka in mutum ya san cewa yana da matsala da iyalan manzon Allah, yana batanci a gare su, idan mutum ya san yana batanci ko yana cin mutunci ko yana zaluntar al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya jira ya haɗuwarsa da manzon Allah a tafki. In dai ka taɓa masa al'ummarsa, zai iya ma kawaici a komai, amma in kai saɓon Allah ya tsaya maka ya cece ka wajen annabi, amma ka taɓa al'ummarsa, to shine dai kai ka ƙara a wajen Allah. Mun san cewa har aka ɗauki ransa sallallahu alaihi wasallam, kalma ɗaya ke ta maimaitawa: ummati ummati, al'ummata al'ummata.
To waccan fatawa dai ta Sheikh Makari, mutane da yawa sun fahimce ta ta hanyoyi daban-daban, inda har mata ma suke ganin cewa wannan fatawa da aka bayar ta wulaƙanta su, ta kuma ci zarafinsu, domin me yasa aka ba mazajensu dama idan sun je ƙasar waje za su yi irin wannan auren domin biya wa kansu buƙata? Ina ga matan da suka bari a gida, su ma kenan matan za su yi auren wasu mazan na wani lokacin, ko kuma dai su matan da aka bari a gida ba mutane ba ne, ko kuma su ba su da buƙatar namiji? Bari dai ku ji martanin wata baiwar Allah Akan wannan magana da Sheikh Makari ya yi.
Wani sabon fatawa da ya fito na maza. In suka yi tafiya, suna da mata a nan, sai suka yi tafiya suka je wani guri, za su iya auren wasu for that month da za su yi, sai su sake su. Su kuma matansu na nan, su ma za su iya auren wani, in mijinsu zai dawo sai su sake su. Ko su matan, ok, matan nan duwatsu ne, shi namijin ne kawai yake da feelings a jikin shi, matan shi zai iya bari. Akwai mazan da suke barin matansu shekara 3, shekara 4, shekara 5. Akwai namijin da shekaran shi 10 da aure, amma saboda yanayin aikin shi bai fi so 10 ya zo gurin iyalin shi ba, kuma wani ko wata ɗaiɗai bai ba. Ita matan dutse ne, ba fata wanda ya fito ya ce to ita ta za ta iya samo wani namiji mai je ka ka dawo, je ka ka dawo, amma ga shi zai yi dan watanni, zai iya samo mace su zauna for that month, for that month. So mata yanzu sun zama tools, abun wasa, a yi wasa da su a sake su, a yi wasa a sake su. Wallahi na ɗauka da safe, saboda na ji fatawar nan jiya, na ɗauka da safe zan zo in ga ko ina ya ɗauka an ruɗe, yanda in yan fim suka yi abu ake ruɗewa. Sai na tuna, au, mata fa aka ce ba su da amfani, ba su da amfani, a aure su a sake su na ɗan kwanaki. Ok, in an ce wa'inda wanda suka haɗa macen da wannan ta yi da cewa za a aure ta a sake ta for watanni, to ita na gida fa da take zaune, ni shine na ita ce damuwa ta, wanda take zaune a gida. Yanzu mu ma dan Allah a ƙara ɗan duddubawa, ba za a rasa ba a samu ita ma macen, ko za a samu yadda za ita ma za ta ɗan samu wani miji for months. In an mijin ya zo, ba a ce mijin, in mijin zai zo za ta sake shi, sai ta je ta yi pregnancy test, ba cikin wani, shikenan. Amma in abu addini ne, ya kamata a tsaya a addini ne. Haramun ne haramun ne, halali ne halali ne. Mata sun zama tools.
Wallahi duk wanda yake haɗuwa da irin ganin rarrabuwar kayukan da ya faru a cikin musulunci, idan yana gani abin sai ya ɗaga masa hankali. Yanzu ko wannan maganan da Prof Makari yake maganan cewa idan mutum ya je wani waje ya tabbatar zai iya yin zina kuma yana tsoron zina, to zai iya yin aure ko na wata 7 ko 8 haka. Yana kawowa ne fa, tambayar sama ake, amma in ka ga yadda ake masa ca. Kuma sai na ci karo da wani bidiyo, wani ɗan uwa ya turo min bidiyon, kana gani Sheikh Ibrahim Daurawa ne, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shi yayi magana akan shi kan ma auren mutu'a yake. Bayan shi Makari kama ba akan mutu'a yake magana ba, amma kaga shi wancan From Makari da yake yawanci wanda suka fi yawa a media din ba Tijjanawa ba ne, to zaka ga yanzu da mutum ya yi magana sai a yi mai ca. Amma shi fa from Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya taɓa magana akan mutu'a ma, yana faɗan cewa ga Abdullahi ibn Abbas shi ya ma yadda da mutu'a har ya rasu. Kuma abun mutu'an ma saɓani ne, amma ba wai mu tun da ahlus sunna ne akwai kan fahimtar da muke akan mutu'a. To amma shi From Makari ga maganan da ya ko magana ce ta ilimi, amma an masa kace-kace, kullum zage-zage, kaza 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 kaza. Yaushe za mu waye? Yaushe za mu girmi wannan abun? Bari ku ji abun.
Abdullahi dan Abbas har ya koma ga Allah yana fatawa akan cewa idan ka matsu zaka iya mutu'a. In ka matsu ka je gari kaga duk mata ne ga sunan kowace da siket, kuma kaga kai ba za ka iya haƙuri ka da gida ba, in kuma kai sakaci za ka faɗa zina, to ka samu wata kuje ku yi aure. Amma yadda auren mutu'a yake a Shi'a ya bambanta da wanda Abdullahi dan Abbas ya halatta. Shi wanda ya halatta, sharaɗi kawai ɗaya ya karya a cikin aure na dindindin, shine sa lokacin karewa. Ai kaga duk inda muke ɗaurin aure ba a sa ranar gamawa. To shi na mutu'a za a zo da wali, a zo da sadaki, a zo da shaidu, a zo da siga, a zo da komai, amma sai a ce to yaushe zai mutu? Sai ce to, sai ka ce to ni dama abin da ya kawo ni ƙasar nan karatu ne, kuma shekara 4 zan yi, don haka an ɗaura auren nan zuwa shekara 4.
Wasu ne manya suka same ni cewa su ba kullum suna Turai, suna Turai, suna can, suna can. To kuma yanayin rayuwar da suke yi, suna nesa da iyali, kuma yuyuwan faɗawa zina yana da matukan ƙarfi a cikin rayuwarsu.
In dan ba su wata ƙofa mana za su iya tsanyi aure na ɗan lokaci. Ce wallahi ku je ku yi abin ku, ba mutu'a ba, mu'akkat. Yace ku je ku yi abin ku, wallahi yafi ku yi auren na lokaci, illa kawai shi ba mut'a ba. An san bambancin mut'a da mu'akkat ko? Gara kai aure na ɗan lokaci, za ka yi wata 6, 7, sai kai aure na wata 6. Na'am.
Na'am.
Bambancin su kawai, bambancin su kawai, mut'a idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau, sai agreement, aure za mu yi na daren yau kadai misali, ya ba ta sadaki, shi kenan ya aure ta. Wannan wajen malaman Shi'a ya halatta, da wasu ma ɗaiɗaiku, duk da ya zo ya zama ijma'i, ya zama ijma'i a cikin malaman sunna cewa babu, amma gaskiya gaskiya akwai malaman sunnan da suka tafi akan shi sosai da gaskiya a baya. To amma shi azwajul mu'aqqat da dukkan anasir, amma shi a ran shi, a ransa bai ba a sa shi cikin sharadi ba lokacin. A niyyansa auren na kwana 2 ko na sati 2 ne misali, a niyyansa, amma ba a sa a cikin siga ba cewa za a yi auren kwana kaza. Shine kawai bambanci.
To kamar dai yadda aka sani, a Najeriya akwai babban dabi ko kuma takun saƙa tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa a faɗin ƙasar. Ana yawan samun saɓani da cece-kuce sosai tsakanin Izala da ɗariƙa. To a wannan karan ma dai fitaccen malamin Izala Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya bayyana fahimtarsa akan wannan magana ta Sheikh Makari, inda ya tabbatar da cewa abin da Sheikh Makari ya faɗa ba kuskure ba ne, ba kuma laifi ba ne. Kawai dai kuskuren da ke ciki da kuma laifin da ke ciki shine bayyana wannan fatawa duk duniya kowa ya ji, domin bayyana wannan fatawa za ta iya haifar da babbar matsala a tsakanin musulmai, in ji babban malamin Izalar Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna.
Idan za mu iya tunawa, ɗaya daga cikin malamai, limamin ƙasa ko ka ce na'ibin masallacin ƙasa, kama ya kulu na dai wannan abu ne da ya shafe su, ya taɓa fitowa ya wani bayani mai sarƙaƙiya cewa idan mace yunwa ya dame ta ko ya ishe ta, tana iya yin zina ta ci abinci. Ai an yi wannan ko? Hakikatan a babin ilimi wannan magana ce ba baƙuwa ba, ba cewa in talauci ba, a'a, idan yunwa, ita yunwa ba abin da ba ta kai mutum. Kuma in ka kalli wancan hadisi na mutum uku wanda kogo ya rufe da su, ai kaga yunwa ne ya dame ta, ta zo ta yadda a bata. In banda shi wanda ta zo ya ji tsoron Allah, ai an riga an yi ciniki an daddale, kawai aikata saɓon za a yi. Mun gane wannan ko? Ashe yunwa tana iya kai mace ga wani hali. Amma wannan karatu ne na majalisi ko karatu ne na duniya? Wanda ya zo wajenka shi za ka iya ba fatawa kai da shi, amma ka faɗe shi a duniya, ka buɗe wagegiyar ƙofa ta ɓarna. Mun gane matsalar? Ka faɗe shi a duniya. To haka wannan magana da ya ɗauko na nikahul muta'a ko zawajul mu'akkat al-mu'akkat da wanda ake yi, duk dai malamai sun yi magana az-zawaju bi niyyati talaq. Duk wanda yake karatu yau da gobe, almajirin karatu, ya san abin da ake nufi da waɗannan abubuwa. Auren mutu'a aure ne da aka halatta shi a farkon wato musulunci dan lalura, daga baya aka zo aka haramta shi. Idan ana auren mutu'a, akwai abubuwan da mutane ba su gane ba, da yawan mutane. Idan aka ce ana auren mutu'a, an sa mai wata ɗaya fa, idan lokacin ya cika auren ya rushe, ba buƙata a yi saki. Fasku ne, ya riga ya rushe. Dama wata ne, contract ne aka kulla: zan baki naira kaza, za mu zauna da ke na wata guda, daga shi magana aure ya ainihin roshe. A auren mutu'a, kamar da muka sani, ba gado, yaro baya gado, ɗan da aka haifa can a wajen mutu'a. Sannan babu ciyarwa bayan an rabu. Kenan mutu'a yana da ƙa'idojinsa. Haka nan shi ma wancan nikahul mu'aqqat, auren da aka sanya wa lokaci, aure ne da za a yi na shekara 4 kafin a gama karatu. Zan aure ki shekara 4, in na gama karatu auren mu ya ƙare, zan koma ƙasa ta in baki a ƙasar ku. Amma shi kaga irin wannan sai an yi saki. Kaga yana da bambanci da wancan. Wani yana tambaya na a comment section, irin na 'yan comment, koko yana cewa yanzu kai dama baka san bambanci ba tsakanin nikahul muta'a da kuma nikahul mu'aqqat.
Wato ai duk wanda ya zauna majalisin karatu ai ya san wannan gwargwado, alhamdulillah fakhara, ai ya san wannan. Jama'a mun lura, ba shi ba ne mahallun niza'i. Abinda aka faɗa, shi wanda ya fatawa, Professor Makari, cewa yayi wasu mutane, manyan mutane masu arziki ko manyan mutane masu tafiya ƙasashen waje, sun same shi da fatawa, ku ji maganan nan, akan maimakon su afka cikin alfasha, ba za a iya samun musu wani sauƙi ba da za su yi aure temporary na wani lokaci. Ina ce wannan ita ce maganar, kuma ya ba da dama ko ya ba da fatawa a yi haka. Idan mutum mai arziki ne har yana da dama zuwa ƙasar waje, mi ke hana ya figi matarsa ya tafi da ita, ya biya mata kuɗin jirgi? Ko ba haka ba? Ya figi matarsa ya tafi da ita. Idan kuma ya matsu, ya biya mata kuɗin jirgi ƙasa da awa 24, duk ina ne a duniya tana iya samun shi. Ko ba haka ba? Ya biya mata kuɗin jirgi ta zo, ya biya buƙatarsa, ko kuma ya aure, aure na gaskiya. Ko ba haka ba? In dai mutum mai arzikin ne har yana yawo ƙasashe, misali yanzu zan yi da manya-manyan 'yan kasuwa, yau suna China, gobe suna wuri kaza. Allah ya taimake ka, sai ka riƙa biyan kuɗin tiket biyu. Ka biya tiket biyu ku buga China, ka biya tiket biyu, don duk ɗakin da ka kama a hotel za ku kwana ku biyu. Kenan kuɗin tiket kawai za ka riƙa kashewa da kuɗin abinci. Ana ganewa? Akwai wani ɗan tirela da ya burge ni, da matarsa yake yawo cikin tirela, ko ina da matarsa. Shi bai yadda ya alfasha ba, direban tirela da matarsa, ita ma ta zama 'yar tirela. Wallahi wannan ya fi masa sauƙi akan alfasha. Wannan ita ce maganar gaskiya. Matsalar shine, ko da wani mutum zai same ni in ba shi fatawa cewa za ka iya yin aure na wani lokaci ka rabu da auren, to zan ba shi fatawan ne ni da shi. Amma duk fatawar da za ta fita duniya, wannan fatawar yanzu ka ba da ta, mutum zai je ya yi lalata ne hankalinsa a kwance. Kaga wannan fatawa haɗari ce.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, ƙarfin 'yan ta'adda dai da ikonsu da matsayinsu suna ƙara bayyana a arewacin Najeriya, inda suke ƙara tabbatarwa da duniya cewa su fa sun fi ƙarfin gwamnati. Don haka tunda kuma sun fi ƙarfin gwamnati, to ba wanda kuma ya isa ya ja da su. A jihar Sokoto dai akwai ƙananan hukumomi guda 23 daidai, amma yanzu ƙananan hukumomi guda uku ne kacal ake iya yin karatu a cikinsu. Ma'ana ƙananan hukumomi guda 20 gaba ɗayansu an rufe makarantu na firamare da sakandare da ke waɗannan ƙananan hukumomi guda 20. Hakan dai gwari-gwari ko kuma ɓaro-ɓaro yana nufin harkar ilimi ta gama tarwatsewa a jihar Sokoto. Dukkan waɗannan tarin makarantu da aka rufe su, ba wai 'yan ta'adda ne kai tsaye suka je makarantun suka rufe su ba, a'a, gwamnati ce da kanta ta rufe makarantun. Amma saboda me ta rufe makarantun? Ta rufe su ne saboda 'yan ta'adda sun addabi waɗannan yankuna, sun hana 'yan makaranta sakat, sun hana manoma sakat, sun hana 'yan kasuwa da sauran ma'aikata sakat. Kowa yana cikin tashin hankali da damuwa. Duk da hakan kuma akwai gwamnati mai cikakken iko, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai tarin jami'an tsaro na fannoni daban-daban da gwamnatin take da su. A dalilin takurawa da 'yan ta'adda suke yi wa waɗannan yankuna, hakan ya tilastawa gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin gwamna Ahmad Ali rufe gaba ɗaya makarantu na firamare da sakandare waɗanda suke a ƙananan hukumomi guda 20 na jihar Sokoto. Ma'ana dai yanzu a ƙananan hukumomi guda uku ne kacal ake iya yin karatu a jihar Sokoto, tun da gaba ɗaya a jihar ƙananan hukumomi 23 ne. Gwamnatin Sokoto ta rubuta takarda ne inda ta tura wannan takarda zuwa ga kafatanin shugabanni da ke waɗannan makarantu kan cewa a dakatar da karatu kai tsaye a makarantun har sai lokacin da gwamnati ta sake ba da wani sabon umarnin na ci gaba da karatu. Hakan dai na nufin gwamnatin Sokoto ta ba da umarni a dakatar da karatu kuma babu ranar komawa karatun har sai yanda hali ya yi. Wani malamin makaranta a Sokoton wanda ya buƙaci a sakaye sunansa saboda matsalar tsaro ya tabbatar da cewa tashin hankali da ƙaruwar hare-hare sun yi yawa a waɗannan yankunan. Wannan shine tilasta gwamnati yanke wannan hukuncin na dakatar da karatun gaba ɗaya, inda malamin ya ce makarantar da yake koyarwa tana ɗaya Daga cikin makarantun da aka dakatar.